ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya kara haɗa mu a wannan rana ta Lahadi 30 ga watan 10 shekara ta 2021 miladiya, cikin wannan masallaci mai albarka na Tirayam, cikin karatu na littafi na Nukhbatul Fikr na Alhafiz bin Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Ina ba da haƙuri sakamakon jinkiri da muke wajen fara wannan karatu saboda wani uzuri da ya riƙe ni. Kamar yadda aka sani cewa wannan littafi na Alhafiz bin Hajar al-Asqalani mai suna Nukhbatul Fikr, yau ne insha Allah ta'ala za mu fara karanta shi, wanda a satin da ya gabata mun yi bayani kan tarihi takaitacce na shi Alhafiz bin Hajar al-Asqalani da kuma bayanin kan irin ayyuka da malamai suka yi akan wannan littafin nasa. Duk da littafi ne takaitacce, amma kuma saboda mahimmancinsa da fa'idodinsa ya kasance malamai sun yi rubututtuka akalla waɗanda muka ambata a satin da ya gabata sun haura 20 cikin littattafan da aka yi tsakanin waƙe da kuma ƙarin bayani da hashiya da ta'aliki da malamai suka yi shi wannan littafi na Alhafiz ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A farkon littafin al-musannif rahimahullahu ta'ala yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi lam yazal aliman qadira, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alladhi arsalahu ila an-nasi kafatan bashiran wa nadhira, wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wannan ita ce mukaddima da malam yayi a matsayin shimfiɗa ko matashiya na buɗe shi wannan littafin nasa, wanda a ciki ya yi bismillah, yana mai cewa bismillahir rahmanir rahim, yana mai farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ita alhamdulillahi alladhi lam yazal aliman kadira. Godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda bai gushe ba a matsayin masani, sannan bai gushe ba a matsayin mai kaddara, mai iko, mai kadartawa bayi dukkanin abin da suka aikata. Wanda wannan yake nuni cewa ilimin Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗaya daga cikin zati na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ilimi ne wanda yake kadimi, wato da ɗaɗɗan ilimi ne a tare da Allah subhanahu wa ta'ala. To bacin ya faɗi haka sai ya ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alladhi arsalahu ila an-nasi kafatan bashiran wa nadhira. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala yayi salati a bisa sayyidina Muhammad, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi arsalahu, wanda ya aiko shi, ila nasi, zuwa ga mutane, kafatan, baki ɗaya, zuwa mutane baki ɗaya, bashiran wa nadhira, yana mai matsayin mai musu bishara da gidan aljanna, sannan kuma yana mai tsoratar da su dangane da abin da ya shafi wutar jahannama. Wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. To a cikin wannan takaitaccen muqaddima da malam yayi akwai abubuwa kamar haka. Abu na ɗaya, malam ya fara da bismillah saboda koyi da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin littattafan da sabon annabi sallallahu alaihi wasallam suka rubuta, musamman ma alkur'ani, sun sanya bismillah a dukkanin farkon kowace sura, idan banda suratul Tauba, ita kaɗai ce wacce ba a sanya mata bismillah ba. To malam shi ma ya yi koyi da aikin da sabon annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi a ciki. Sannan malam ya yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, kasantuwar littattafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai aika su zuwa garuruwa yana farawa da bismillah. Ya yi aike zuwa ga Hirakal, ya fara da bismillah. Ya yi aike zuwa ga Kisra, ya fara da bismillah. Hakanan malam ya yi aiki da wani hadisi, duk da dai hadisi ne wanda ina da ɗan rauni a cikinsa, kamar yadda Al'imamu Sakhawi da su Al'imamu Suyuɗi da shagon malamai da yawa suka tafi akan cewa hadisi ne wanda yake da'ifi, amma dai kuma irin wannan babuka sun nakalto magana daga Shi mai wannan littafi Alhafiz bin Hajar al-Asqalani kan cewa a iya aiki da irin waɗannan hadisan. Hadisin shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar. Dukkanin wani aiki mai muhimmanci wanda ba a fara da bismillah a cikinsa ba, to wannan aikin yankakke ne. To wannan hadisi hadisi ne da yake da rauni, amma dai a babi na kwadaitarwa, abinda ake cewa at-targhib, ko babi na at-tarhib, wato tsoratarwa, akan iya yin isti'nasi, akan iya kafa hujja, akan iya kawo hadisin da yake da rauni idan ya zamto rauninsa ba rauni ne wanda yake babba ba. Mas'ala ta biyu da wannan muqaddima ta malam ta kunsa shine malam ya fara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya zo da lafazi na alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, ko dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda kasantuwar shi wannan alif da lam din listighraqil jins, ya game dukkanin wata godiya da mutum zai yi ga Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ma a nan malam ya yi koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasantuwar hudubobin Annabi sallallahu alaihi wasallam a dunkule suna farawa da wannan godiya ga mahalicci subhanahu wa ta'ala. Sannan ya yi aiki da wani hadisi shi ma wanda al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi, sannan ice hadisin an rawaito shi daga Yunus, daga kuma Uqail ma ya rawaito, hakanan Shu'aib da Sa'id ibn Abdul Aziz, dukkaninsu sun rawaito hadisin daga al-Imam Zuhri, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne wanda al-Imam Abi Dawud yi masa hukunci da cewa hadisi ne mursali. Hakanan shi ma al-Imam Ali bin Umar Daraqutni a cikin sunan nasa ya rajjahantar da cewa wannan hadisi hadisi ne mursali. Hadisin shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi bil hamdi fa huwa aqta'u. Duk wani aiki mai mahimmanci idan ba fara da alhamdu ba, da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan aiki ne wanda yake yankakke, aiki ne wanda ba zai ɗore ba. To da haka shi ma wannan hadisin yana da rauni a matsayinsa na mursal, amma shi ma malamai dai sun yi maganganu masu yawa a kansa, amma kuma a shi ma akan iya kafa hujja da shi a aiki da shi a irin wannan nan babuka, domin ba babi ne na halal da haram ba, babi ne na ba kuma babi ne na abin da ya shafi hukunce hukunce kai tsaye ba, babi ne na kwadaitarwa. Shine suke cewa da shi at-targhib wa tarhib, wanda Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala yana faɗa cewa duk sanda za mu rawaici hadisi, idan ya zamto a babi ne na halattawa ko haramtawa, sai mu tsananta. Idan kuma muka zo rawaitar hadisi, idan ya zamto a babi ne na kwadaitarwa ko babi ne na tsoratarwa, sai mu ɗan sassauta, ba za mu tsananta ba. Haka Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ya ambata. Mas'ala ta uku cikin ƙarƙashin muƙaddimar da malam yayi shine maganar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafatan linnasi, zuwa ga mutane baki ɗaya, wanda wannan yayi daidai da ayoyin Alkur'ani masu yawan gaske. Daga ciki akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba sai zuwa ga mutane baki ɗayansu, domin ka zamto mai musu bishara, sannan ka zamto mai musu gargaɗi. Da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Hakika mun aiko ka domin ka zamto mai yin bishara, mai yin kuma gargaɗi ga ita al'umma. Haka nan Jabir dan Abdullah ya rawaita hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. An bani abubuwa guda biyar waɗanda babu wani annabi kafin ni da aka bashi waɗannan abubuwa. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: nusirtu bi ru'bi, an bani nasara ta hanyar sanya firgici da razani da fargaba a cikin zukatan abokan gabana, kamar yadda Alqur'ani ya ambata yake cewa: qadhafa fi qulubihim wa qu'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin fa'tabiru ya ulul absar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: nusirtu bi ru'b masirata shahr, an taimake ni, an bani nasara ta hanyar sanya firgici a zukatan abokan gabana. Kafin na kai hari zuwa ga wani gari da tsawon wata guda, To mutanen wannan yanki ko mutanen wannan gari suna cikin razani, suna cikin firgici da tashin hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya mun ƙasa ta zamto masallaci na, gurin sallah na, an sanya mun ƙasa ta zamto abin tsarki na. Haka nan annabi ya ce fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salatu falyusalli, duk wani mutum cikin al'ummata duk inda sallah ta riske shi to zai yi sallah ne, baya jiran ya ce sai da ruwa, domin ƙasa ta zama to abin tsarki a gare shi. Baya jira ya ce sai na je masallaci, kamar yadda ragowa al'umma da suka gabace mu aka sharɗanta musu cewa ba za su yi sallah ba sai a wajen ibadarsu. Domin ko akan titi sallah ta kama ka, ko a dokar daji sallah ta riske ka, mutum zai yi sallah ne ba tare da ya yi shimfiɗa ba, zai yi sallarsa a ƙasa. Haka nan annabi ya ce wa uhillat liyal ganaim, sannan an halatta mun cin ganima. Waɗanda suka gabace mu ba halatta musu cin ganima ba. Ɗaya daga cikin alamar cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan yaƙin da suka yi, idan an samu ganima shine a tattare ta waje guda, sai Allah ya aiko wuta sai ta ƙone wannan ganimar. To shine alama cewa aikin nasu ya karɓi, yaƙin da suka yi Allah ya yarda da shi. Amma mu ko Allah subhanahu wa ta'ala sai halatta mana cin ganima. Shi ne annabi ya ce wa uhillat liyal ganaim, an halatta mun cin ganima, ta yadda idan an je yaƙi aka samu ganima za a raba ta daidai yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nisanta a cikin littafinsa mai tsarki. Abu na huɗu, annabi ya ce wa waditu shafa'a, sannan an bani ceto, wanda shine shafa'atul uzma, ceto da yake mafi girma a ranar alkiyama na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, a ranar da za a je wajen annabi Adam ya kasa, Annabi Musa ya kasa, annabi Isa ya kasa, a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ana laha, ana laha, dama wannan ceton nawa ne, wannan ceton nawa ne. Shine abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a wasu hadisai cewa li kulli nabiyyin da'watun mustajaba, kowane annabi yana da addu'a take amsawa, yana yi Allah zai amsa masa, amma ya ce ni na tanadi tawa domin al'ummata. To shine wannan a shafa'atul uzma da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Mahallin shahid shine na ƙarshe, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa kana an-nabiyyu ba'atha ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi 'amma. An annabi ya kasance kafin ni ana aiko shi ne zuwa mutanensa kawai, amma ni an aiko ni zuwa ga mutane baki ɗaya, farare da bakake, wanda yake ba ajami, waɗanda ba larabawa ba da kuma larabawa, dukkanin duniya annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne zuwa gare su, duk mutanen duniya. To wannan a taƙaice abin da mukaddima ta malanta ta kunsa kenan. Malam bacin nan sai ya ce amma ba'du, bayan abin da ya gabata, fa inna tasanifa, haƙiƙa rubuce-rubuce, fi istilahi ahli hadithi, wajen istilahi bayani dangane da ma'abota hadisi, littattafai da aka rubuta na mustalahul hadith, shine fi istilahi ahli hadith, littattafai na ulumul hadith na mustalahul hadith da aka rubuta, qad kathrat, ice ta yawaita, wa busitat, haka nan an faɗaɗa ta, littattafai ne masu yawa, sannan an shimfiɗa bayani an faɗaɗa shi. Wa ikhtusirat, akwai waɗanda kuma an taƙaita su, bayanin nasu ba a faɗaɗa ba. Fasa'alani ba'dul ikhwan, sai wasu daga cikin 'yan uwa suka tambaye ni, a dinga kula idan akwai gyara a yi mun magana, saboda bugun littattafan yana da bambanci da yawa, bugun ba guda ɗaya ba ne ba, duk wanda ya san akwai wani ƙarin wani abu a cikin bugunsa sai ya daga hannu domin mu shigar da shi cikin namu. Sai ke cewa fasa'alani ba'dul ikhwan, sai wasu daga cikin 'yan uwa suka tambaye ni an ulakhisa lahu muhimma, akan na taƙaice masa abin da yake mai mahimmanci, min zalika, daga wancananka, daga me kenan? Ilimin hadisi. An ulakhisa lahu muhimma, in taƙaice masa abin da yake mai mahimmanci, min zalika, daga wannan ilimin muka na hadisi da malamai suke rubututtuka masu yawa, wasu sun faɗaɗa, wasu kuma sun taƙaita jawaban nasu. To in taƙaice masa jawabi, fa ajabtuhu ila su'alihi, Mala ce sai na amsa masa zuwa ga tambayar tasa, raja al-indiraji fi tilkal masaliki, saboda kwaɗayin fatan nima na shiga cikin matafiya ta malaman hadisi. Shine al-masalik, jam'i na maslak. Maslak yani at-tariq. Saboda na zamto nima na shiga cikin wannan hanya ta malaman hadisi waɗanda suka yi rubututtuka wanda suka amfanar da al'umma. To wannan za ka iya cewa shine sababi da ya sa al'imam al-hafiz bin Hajar ya rubuta wannan littafi na Nukhbatul Fikr, cewa tambaya aka yi masa a dangane da abin da ya shafi littattafan ilimi na hadisi, ga su da yawa, wasu sun faɗaɗa, wasu sun takaita. To ya za a yi shi ya rubuta abin da yake mai mahimmanci saboda ya zamto an amfana? Wannan ɗalibin da ya masa tambaya sai ya zamto ya amfana da wannan. Da Ibn Hajar ya ce sai na amsa masa zuwa ga abin da ya tambaya, fata na domin nema na kasance cikin malamai waɗanda suka ba da gudunmawa a wannan hanya ta littattafai na ilimi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan jawaban na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala sun ƙunshi abubuwa su ma da yawa. Abu na ɗaya shine faɗin al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala cewa littattafan da aka rubuta, at-tasanif, talifan da aka yi a babi na ilimi na hadisi, cewa sun yawaita. Wannan zancen nasa tabbas haka ne. Akwai wanda suke mai mutawwala, wanda suke masu faɗi, wanda suke masu zurfi, akwai wanda suke kuma takaitattu ne. Daga cikin waɗanda suke masu faɗi shine kamar littattafan da al-Imam al-Khatib al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala ya rubuta, da fa wanda suke masu faɗi irin su littafi na al-Kifaya nasa fi ilmi ruwaya ko fi qawanin aqwaya, kamar yadda suke ambatawa. To kaga littafi ne wanda yake mai faɗi. Haka nan bacin faɗin littattafan da aka rubuta, littattafai ne waɗanda suke gairu murattaba, ba a tsare suke ba. Misali, farkon littafi da aka fara rubuta na Rama Hurmuzi wanda ya shekara ta 360, za ga littafi ne gairu Muhazzab. Abu da ake nufi da gairu Muhazzab yani gairu murattab, ba a tsaftace shi an tsara shi daidai da littattafan da suka dace ba. Domin kamar tsari ne na kowane fanni na ilimi. Misali yanzu wanda ya zo ya fara jirgin sama, ai dole bacin ya yi, wanda ya zo a bayansa dole zai game akwai wasu abubuwa da suke akwai buƙata a yi mai update nasu ko? Haka kowane tsari yake. Yanzu wanda ya zo isfika a farkon farawa, wanda ya zo daga bayansa shi ma sai ya game akwai abubuwan da suke buƙatar mai gyara. Ta haka shi ma kowane fanni na ilimi, wani zai zo kawai ya zuba abu ne ba tare da ya bambance na ɗaya na biyu, ga ɓangaren su wannan, ga ɓangaren su wannan, ga yadda suke. Haka malamai wasu daga ciki suke, kamar shi littafi na me na Arama Hurmuzi, kaga gairu murattab. Haka na hatta littafi na al-Imam al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi, Ma'rifatu Ulum al-Hadith, shi ma littafin da aka ce gairu Muhazzab. Haka ne shi ma littafi na Ulum al-Hadith wanda aka fi sani da Muqaddimat Ibn Salah, shi ma littafi ne gairu Muhazzab, kamar yadda za mu ambata nan gaba. To kowane fanni na ilimi yana da irin wannan mai matsalolin nasa. To da haka watakila ɗalibin ilimi idan bai samu abubuwan da suke mataki-mataki ɗaya bayan ɗaya an fito da su a bisa sauƙin yadda zai gane ba, sai ya zamto amfani da wani littafin abu ne mai tsauri a wajensa. Yasa malamai suke iktisarin wani abu sai samari ɗinsa ta yadda al'umma za su amfana. Abu na biyu, faɗin al-Imam al-Hafiz bin Hajar al-Asqalani ta fasa'alani ba'd al-ikhwan, sai wasu daga cikin 'yan uwa suka tambaye ni. To an yi saɓani kan wane ne ya tambayi Alhafiz Ibn Hajar dangane da ya rubuta masa abin da yake mai mahimmanci a ilimi na hadisi. Al-Imam Ali al-Qari rahimahullahu ta'ala a cikin sharhin da wa Nukhbatul Fikr yake cewa huwa Izzuddin ibn Jama'a. Yace.
Izzuddin ibn Jama'a shine wanda ya tambayi Al-Hafiz ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala akan ya rubuta masa abin da yake mai mahimmanci a babi na mustalahul hadith. Wasu kuma daga cikin malamai kamar su al-Imam Sakhawi a cikin littafi na Ad-Daw'ul Lami' li ahli al-qarn at-tasi', littafi ne da yi domin tarihin malaman da suka rayu a ƙarni na takwas, afwan, a ƙarni na tara, Ad-Daw'ul Lami' li ahli al-qarn at-tasi'. To shi al-Imam As-Sakhawi ɗalibi ne na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A cikin wannan littafin nasa sai ya tabbatar da cewa wanda ya tambayi al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala shine Shamsuddin Muhammad ibn Muhammad. Kaga sabanin maganar da Ali al-Qari ya ambata kan cewa shine Izzuddin ibn Jama'a, shi kuma al-Imam Sakhawi guda biyu, wataƙila wannan yayi tambaya, shi ma wancan me yayi tambaya. Izzuddin ibn Jama'a ya tambayi Ibn Hajar, hakanan Shamsuddin Muhammad bin Muhammad Zarkashi shi ma ya tambaya. Domin shi yasa al-Imam Ibn Hajar sai ya ce fasa'alani ba'd al-ikhwan, bai ce mutum ɗaya ba, cewa wasu 'yan uwa sai suka tambaye ni. Kuma abu ne wanda zai iya yiwa cewa mutane da yawa, wannan ya zo ya tambaya ya ce mala ya kamata ka rubuta mana littafi a fanni kaza, wancan ma ya zo ya tambaya akan cewa akwai buƙata a rubuta mana. Ƙarshe Ibn Hajar sai samu nishaɗi wajen rubuta shi wannan littafi nasa mai suna Nukhbatul Fikr. Abu na uku shine wannan littafin da al-Imam Ibn Hajar ya rubuta mai suna Nukhbatul Fikr, littafi ne wanda yake da mumayyizat nasa. Da aka ce mumayyizat, abubuwan da suke bambance shi da shauran littattafan da aka rubuta a fanni na ulumul hadis ko mustalahul hadis. Da ɗaya daga cikin abubuwan da suka bambance shi shine al-ikhtisar, wato takaitawa. Akwai takaitawa da take mai mukhilla, akwai kuma takaita take mai gairi mukhil. Akwai al-ikhtisar al-mukhil, akwai kuma al-ikhtisar gairi mukhil. Al-ikhtisar al-mukhil shine takaitawa wadda ma'anar zance ba zai fito ba. Wannan kaga takaitawa ce mai ba ta da amfani. Shi yasa ake cewa khairul kalami ma qalla wa dalla, ba a tsayawa akan cewa mai ma qalla. Mafi alkhairin zance wanda i kaɗan, sai a ce mai wa dalla. Dole sai ya yi nuni, sai ya shiryar, sai ya ba da ma'ana. To shi wannan littafi na Ibn Hajar, daga cikin abin da suka bambanta shi akwai al-ikhtisar. Ana fahimta, akwai al-ikhtisar wanda shi yasa da kansa Ibn Hajar a cikin sharhin da iwa littafin Nuzhatun Nazar ike wasu zantuka, ike cewa lakhastuhu fi awraqil latifa, na taƙaice wannan littafin cikin wasu 'yan takardu. Kaga kenan me yayi ikhtisar wanda yake latif, mai amfani, mai daɗi. Sannan yace sammaituha Nukhbatal Fikri fi mustalahi ahli al-athari, na ambace ta da suna Nukhbatul Fikri fi mustalahi ahli al-athari. Yace ala tartibin ibtakartuhu, ala tartibin ibtakartuhu, a bisa wani tsari, wani jeri, ibtakartuhu, wanda ni na kirkire shi. Tsarin da Ibn Hajar ya ce ni ne na kirkiri wannan tsarin. Wasabilan tahajtuhu ko wasabilin tahajtuhu, da kuma wani hanya wacce na tsara ta, ma'a ma damamtu ilaihi min shawaridil fara'idi wa zawaidil fawaidi. Abu na biyu da littafin Ibn Hajar ya kunsa akwai at-tahrir, wato tsaftacewa. Ibn Hajar ya tankaɗe littafin nasa, at-tahrir, ya tankaɗe shi, ya rairaye wannan littafin nasa, wanda shi ya sa littafin sai ya dace da sunansa. Domin idan ka ce nukhbatu, mufrad ne na nukhab. Idan ka ce alfikiri, jam'i ne na fikira. Ma'anarsa shine mai Nukhbatul Fikri, zaɓaɓɓen tunani, zaɓaɓɓen tunani. To kaga tunanin nasa sai da zamto mai tankaɗaɗɗe, Ya rairaye tunanin, sannan ya zo sai ya rubuta shi wannan littafin nasa mai suna Nukhbatul Fikr. Abu na uku shine ƙwarewa da Ibn Hajar ya nuna wajen jeranta shi wannan littafin nasa, ta yadda ya zamto fahimtarsa ta zamto mai sauƙi. Ya kwanance wajen tsara shi da jera shi ta yadda duk wanda zai karanta wannan littafin zai fahimce shi, babu wani abu wanda yake mai wahala a cikinsa. Abu na huɗu shine ashumul, wato gamewa. Ba kawai takaitawa ba ta yadda ya bar wani abu, a'a, sai da ya zamto ya game shi, ya ƙunshi matsaloli masu yawan gaske. Shi yasa ma al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, lokacin da izo yana magana kan littafi na al-Imam Abu Amr ibn Salah, i bayanin yadda shi Ibn Hajar, afwan, shi al-Imam Abu Amr ibn Salah ya rubuta wannan littafin nasa, yake cewa daga cikin abin da yake nuni a naƙasu na shi wannan littafin nasa shine kasantuwar ya zo ya yi imla'insa shay'an fa shay'an. An san imla, shifta. Cewa littafi na Ma'rifatu Ulumul Hadith ko muqaddima ta Abu Amr ibn Salah ya rubuta ta ne lokacin da aka wakilta shi a matsayin malami a almadrasatu al-Ashrafiyya. A wannan makaranta ta al-Ashrafiyya, a nan ne sai Abu Amr ibn Salah sai ya zo yana rubuta wannan littafin, sai ya ɗan rubuta wani abu, sai ya zo sai ya karantar da shi, ya yi imla'insa, sai ɗalibai su rubuta. Ibn Hajar sai ya ce to wannan ne ya sa bai kyautata jera littafin ba, ya zamto akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce tsarin littafin ba a haka yake ba. Al-Imam Sakhawi rahimahullahu ta'ala a cikin Al-Jawahir wa Durar da ya zo bayani akan Nukhbatul Fikr, sai kita Nukhbatul Fikr fi mustalah ahli al-athari, ya ce kurrasatu, wasu 'yan takaddu ne, fiha maqasidul anwa', a cikinsu akwai manufa ta nau'ika na wani littafin Libin Sala na Abu Amr ibn Salah. Duk wani abu da Abu Amr ibn Salah yake nufin ya faɗe shi ko ya ambace shi ko ya kashi a cikin littafinsa na Muqaddimat Ibn Salah, to Ibn Hajar ya kunshe shi a cikin wannan littafin na Nukhbatul Fikri. Sai ke cewa ziyadatu anwa'in lam yadhkurha, a ciki akwai ƙarin wasu nau'ikan wanda ma shi Abu Amr ibn Salah bai ambace su ba. Fahtawat, sai ta zamto ta ƙunshi ala akthar min mi'ati naw'in min anwa'i ulumil hadith. Cewa wannan littafin da yake hannunmu ya ƙunshi sama da nau'i 100 cikin nau'ika na ilimi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe cikin wannan shine shi wannan littafin khulasa ne, wani takaitaccen jawabi ne na ilimin hadisi na mustalahul hadith, takaitaccen jawabi ne. Shi yasa ma al-Imam Sakhawi dai a wannan littafin na Al-Jawahir wa Durar, bacin ya kawo jawabi da Ibn Hajar kan littattafan da iya yarda da su, ya lissafo su, yake cewa akwai sharhin da iwa Bukhari, wato Fathul Bari, akwai at-Tagliq, shine Tagliqut Ta'liq, sai yake cewa kuma daga ciki akwai an-Nukhba. To Ibn Hajar yana ɗaya daga cikin littattafan da iya yarda da su, igamsu da su, akwai Nukhbatul Fikr tasa. Hakanan abin da yake nuna cewa littafin babba ne kuma ya nuna ƙwarewa a ciki shine Ibn Hajar hatta kafin ya rasu da shekara ɗaya sai da aka karanta masa wannan littafin, saboda ya zamto ya yi tahzibinsa, ya tsaftace shi, ya inganta shi wannan littafin nasa. Domin ko a wannan shekarar ne Ibn al-Akhsasi, shekara ta 851 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn al-Akhsasi ya je ya karanta shi wannan littafin na Nukhbatul Fikr a gaban Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Ibn Hajar ya rasu 852, shi kuma a 851 je suka sake yin bita wannan littafin a gaban Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Bacin nan Malam sai shiga gaba ta farko cikin nau'ikan ilimin da zai bayani a kai. Malam sai yake cewa alkhabaru imma an yakuna lahu turuqun bila adadin mu'ayyanin aw ma'a hasrin bima fawqa lithnatayn, haka ne, aw bihima aw biwahidin. Sai ce fal awwalu al mutawatir al mufidu lil ilm al yaqini bi shuruɗihi. Malam sai ce fa aqulu, sai na ce al khabaru, shi al khabar bi ma'ana al hadith, domin al khabar yana da ma'anoni guda uku. Ko da ya zamto muradif lil hadith, ana ganewa, ya zamto muradifun lil hadith, ai da shi da hadisi ma'anarsu ɗaya. Ko ya zamto alkhabar ya zamto ana nufin me? Alhadis ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma alkhabar ma udifa ila gairihi. Ana ganewa, hadisi sai a ce abin da aka jingina shi zuwa ga annabi shine hadisi, khabar kuma labari, abin da aka jingina shi zuwa ga wani annabi. Shi yasa wanda ya shagalta da karatun hadisi me ake cewa da shi? Muhaddith, sai a ce malamin hadisi. Wanda ya shagalta da ilimin tarihi sai a ce da shi ikhbari, al-ikhbari, masanin tarihi. Kaga tarihi bai shafi mai annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce bainahuma umumun wa khususun mutlaq, tsakaninsu akwai umum kuma akwai khusus. Ana ganewa, khusus wa kullu hadithin khabar wa laysa kullu khabarin hadith. Dukkanin hadisi khabar ne, amma ba kowane khabar ne yake zamtowa me yake zamtowa hadisi ba. To da haka a nan shi al-Hafiz bin Hajar al-Asqalani ya rinjayar da ma'ana ta farko ne, cewa al-khabaru bi ma'ana al-hadith, cewa khabar idan an ce al-khabar an gane ana nufin hadisi. Akwai malaman da kuma suke ƙara wasu abubuwa da dama, cewa duk sanda za a yi amfani da khabar a matsayin hadisin da yake marfu'i zuwa ga annabi, to dole sai an masa ƙaidi. Sai dai ka ce wafil khabari anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo a khabar bi ma'ana a hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Amma idan ka ce wafil hadith, kamar yadda mai misali idan ka je wajen iyayenmu limamai da suke hudubobi irin tun na Shehu Usman Dan Fodiyo, za ka ga ai ba sa faɗin mai sanadi ko su ce daga annabi, ko za su ce mai wafil hadith, ko ya zo a me a hadisi kaza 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 kaza, sai su lissafu. Suna amfani ne da me da mustalahu na hadisi gwagwadon abin da Shehu ya dora su a kai. To malam sai ya ce alkhabaru imma an yakuna lahu turuqun, shi hadisi ko da ya zamto yana da hanyoyi bila adadin, ba tare da wani adadi mu'ayyan keɓantacce ba, adadi sananne. Hadisi ko da ya zamto yana da hanyoyi, ana fahimta, yana da hanyoyi bila adadin, ba tare da adadi ko ba tare da an lissafa shi ba. Hanyoyi ne da yawa, an kasa ma tantance adadinsu da yawan gaske, bila adadin mu'ayyan, ba tare da wani adadi wanda yake sananne ba. Au ma'a hasrin, ko tare da iyakance adadin. An fahimta? Ko da ya zamto yana da hanyoyi da yawa wanda adadinsu ba za su lissafu ba, ko ya zamto yana da hanyoyi amma me ma'a hasrin, tare da iyakance hanyoyin, cewa hanya kaza ce da wannan hadisin. Hasrin ɗin malam sai ce bima fawqa lithnataini, da abin da yake da sama da biyu, abin da yake sama da biyu nawa kenan? Uku.
Ko ya zamto hadisin yana da hanyoyi da abin da yake ya haura biyu, wanda ya haura biyu shine uku kenan, yana da hanya nawa? Uku. Au bihima, ko ya zamto yana da hanyoyi guda nawa ne? Guda biyu ne kawai. Tunda cewa bima fawqa lithnataini, da abin da yake da sama da biyu, au bihima, ko da biyun, cewa yana da hanyoyi, hanyoyin nasa sun haura biyu, nawa kenan? Uku. A ko kuma ya zamto da hanyoyi biyu ne, shine au bihima, ko ya zamto yana da hanyoyi biyu ne. Au bi wahidi, ko ya zamto yana da hanya ɗaya ne kawai. An fahimta? Fal awwalu, malam sai ya ce to na farko almutawatiru, shine hadisin da yake mutawatir, almufidu lil ilmi al-yaqini, wanda yake fa'idantar da ilimi na yaqini. Na'am. Au bi wahidin, ko da guda ɗaya. Na'am, ban ji me kace ba. Na ga ya sha'afa ko? Amma na karanta shi au bi wahidin, ko da hanya ɗaya ne. To a nan Ibn Hajar ya faɗi nau'ika nawa? Nau'ika uku. Na ɗaya, hadisin da yake da hanyoyi da yawa ba su da iyaka. Na biyu, hadisin da yake da hanyoyi sanannu wanda suke guda uku. Ga hadisi mun samu yana da hanyoyi, amma hanyoyin me ba su haura uku ba. Kaga na biyu kenan. Na uku shine hadisin da yake da hanyoyi, amma hanyoyin guda nawa ne? Guda biyu. Na huɗu kuma shine hadisin da yake da hanya ɗaya. Ana fahimta? To malam da ya tashi sai ce fal awwalu, na farko shine almutawatir, ko hadisin da yake me mutawatir, almufidu lil ilm al yaqini bi shuruɗi, wanda yake fa'idantar da ilimi na yaƙini amma da sharaɗansa. To a nan malam ya yi bayani kan wasu fannoni na hadisi har guda huɗu. Hanyoyin su ne kamar haka a dunkule a taƙaice. Shine hanyar da hadisi ya zo mana, hanyoyi ne malamai suna kasa su zuwa kaso biyu. Hanyar da hadisi ya zo mana, malamai suna kasa shi zuwa kaso biyu. Kaso na ɗaya shine almutawatir, hadisin da yake mai mutawatir. Ana fahimta? Shine suke cewa alhadisul mutawatir ma rawahu adadun kathirun tuhilu al'adatu tawatu'uhum wa tawafuquhum ala al-kadhibi. Ala al-kadhibi, abin da adadi mai yawa kunzimi na mutane suka rawaito, wanda bisa al'ada, an gane, al'ada tana kore ya zamto sun hada akan ƙarya. An gane? Wannan ɗan Kano ne sai ya zo ya rawaito abu, wancan ɗan Katsina ne, wancan ɗan Jigawa ne, wancan ɗan Lagos ne, garuruwa daban-daban suka haɗa akan me wani abu guda ɗaya, kuma duk sun rawaito. Kaga wannan bisa al'ada me ba za a ce me ƙarya suke ba. Kaso na biyu shine hadisin da ake cewa da shi mai al'ahad, nan mutawatir, nan kuma mai al'ahad. To malam a wannan layin ya yi bayani kan mutawatir, ya yi bayani kan ahad. Ahad shine yake da abubuwa guda uku. Akwai alhadisu almashhur, shine wanda hanyarsa ta zamto guda uku. An gane? Ya zamto hadisin da yake da hanya guda uku shine mai mashhuri.
Akwai kuma al'aziz wanda yake da hanya guda biyu. Sai kuma wanne? Sai algaribu ko kuma alfardu, shine wanda yake da hanya ɗaya. To malam a wannan jawabin nasa ya dunkule waɗannan nau'ika na almutawatir da kuma al'ahad. Ana fahimta? Za mu takaita a nan. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi bayani na alhadis almutawatir, mu ga waɗanne sharuɗa ne na hadisi mutawatiri. An fahimta? Sannan mu ga wani nau'ika ne ƙarƙashin alhadis almutawatir. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.